أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna maraba da ku domin sake kasancewa da wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa a kuma ci gaban wannan shirin mai taken tafarkin al-Imam Hussein alaihi salam. Shiri wanda a yanzu muke tattauna akan sadaukarwa wacce al-Imam Hussein alaihi salam ya gabatar. Kuma ba manta ba, muna tattaunawa ne tare da malaminmu a Sheikh Abdul Mu'in Thana, wanda yanzu haka muna tare da malam a cikin zauren kamar yadda kuke iya gani. A karan kun labarkan ku da shigowa, da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am. Masu kallon masu girma, in ba a manta ba dai a zaman da ya gabata malam ya fara yi mana bayani ne, ko kuma ce ya ci gaba da yi mana bayani ne akan misalsalai na waɗanda suka sadaukar a cikin tarihi, inda malam ya shiga ya fara bahasi akan ainihin Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, ya mana bayani akan irin sadaukar wanda suka yi da kuma girman matsayin da wannan sadaukarwa ɗin ya kawo musu. Sannan a ƙarshe malam ya kwatanta irin sadaukarwansu da irin sadaukarwan da shi al-Imam Hussein ya yi, domin mu ga girman matsayi na al-Imam Hussein alayhi salam, domin muna ganin cewa irin sadaukarwan da wasu suka yi da irin girman matsayin da suka samu, to a lokacin da ya zama al-Imam Hussein ya yi sadaukarwa fiye da wannan, to hakan yana nuna Imam Hussein alayhi salam yana da girman matsayi fiye da wannan wanda muka sani din. Kuma daga baya ne malam ya fara bayani akan ainihin irin sadaukarwa da ainihin Annabi Musa ya yi, kususan lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tura shi zuwa ga Fir'auna, duba da wane ne Fir'auna, girman matsayinsa a wurin mutanensa, girman kansa da jiji da kansa, amma Annabi Musa bai ji tsoro ba, ya iya fuskantar Fir'auna domin ya isar masa da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. To yau ma insha Allah dai mun dawo zuwa ga malam domin ya zama mun ci gaba da amfana. Da haka za mu so a kasance da mu har zuwa ƙarshen shirin. Akramakumullah, barkanku da shigowa. Na'am, da yake dai mun dan gabatar da ɗan yar bita haka, to insha Allah yau ma dai ga mun dawo domin ya zama mun ci gaba da amfana. Dan haka bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. والسلام عليكم أيها المستمعين السعداء ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna matuƙar gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙon sa daidai tsira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da ahalinsa salkaka. Sa'ilin nan muna jaddada godiyarmu zuwa ga Allah madaukacin sarki da irin wannan baiwa na sanin al-Imam al-Hussein alaihi ala tahiyya wassalam da kuma ƙaunarsa. Muna taya al'umman musulmi baki da ya jaje, sannan muna wa kanmu wasilci, muna musu wasilci da su yi ƙoƙari su yi bincike dangane da Imam Hussein. Ba za mu ce su so su ba, amma da sun yi binkicen mutuntakansu da kansu zai nuna musu lalle Imam Hussein abun aso ne. Allah madaukacin sarki ya ba mu dukanmu izini da kuma ikon bincike dangane da Imam Hussein da kuma zuciya na ƙaunarsu.
Ilahi amin ya rabbal alamin.
Ina ta ma zaman muku da suka wuce mun yi magana dangane da al-Imam al-Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam, wadda muka kwatanta ainihin al-Imam al-Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam da cewa me ke da suna sadaukarwa da Imam al-Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam yayi Lalle ba wai shi da kanshi ne ya kirkiro ba, wa innama sunna ne na Allah madaukacin sarki.
Tabbas.
Haka kuma sunna ne na sauran annabawa da suka shuɗe. Allah madaukacin sarki bai aiko da annabin da ba ya sadaukar ba ne. Duk annabawan Allah sun sadaukar.
Tabbas.
Saboda ba wani annabin Allah da ya zo sai jama'ansa suka ce dama kai muke gira, sannu da zuwa. Babu shi.
Haka.
Dukkaninsu sun taka rawar gani, sun yi gwagwarmaya domin wa? Domin ma mutane su yadda da cewa su wane ne?
Su annabawa ne, 'yan saƙon Allah ne.
Su annabawa ne. Ahsantu. Shi sa wadda Imamul Hussein kuma alaihi ala fattahiyya wassalam lalle ya sadaukar ta yadda daga ƙarshe ya fansar da ransa kawai saboda wa? Saboda wannan hadafin da yake tattare da shi ko yake riƙe da shi nan yayi wa? Ya dawwama. Kamar yadda zaman da suka wuce mun yi magana dangane da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam da irin sadaukarwa da ya yi. Sanadiyyan wannan sadaukarwan, sanadiyyan cewa Annabi Musa ya karɓi wannan nema da Allah madaukacin sarki yake nemansa da shi, umarni da Allah madaukacin sarki ya bashi da cewa Allah ya aike shi ya je ina, ya je wajen mutumin da kowa yana tsoron shi wannan zamani. Annabi Musa ya je wajen shi, ya je wane ne? Ya je ya shiryar da shi. Sai Annabi Musa ya karɓi wannan hannu biyu, ya roki Allah kuma ababen da za su taimake shi cikin aiwatar da wannan umarni da Allah madaukacin sarki ya bashi nan. Kenan Annabi Musa bai roki Allah ababa shakhsi ba, bai roki Allah ababen da shi zai amfanar da shi wajen shi rayuwar shi na karon kansa ba.
Sam. Na duniya. Da
Wa innama ya roki Allah ababa ne waɗanda za su taimake shi wajen wane ne?
wurin isar da wannan saƙon ne, wannan buƙatar da Allah Maɗaukakin sarki ya mai, to na abubuwan da ya buƙata daga Allah suna da alaƙa da abubuwan da za su taimaka mai domin ya isar da saƙon ta fuskar da Allah Maɗaukakin sarki yake so.
Ahsantum, barakallahu fikum. Ahsantum, ahsantum. Bugu da kari, wannan duka yana nuna jarumta da kuma wa da sadaukarwa na wane ne? Na Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam. Saboda duk da cewa ya san zai iya je Fir'auna ya kashe shi.
Tabbas.
Tunda ya san haka, kenan yana neman wane ne? Yana neman jarumta. Yana neman jarumta. Tunda yana neman jarumta, hatman shi da sadaukarwa.
Tabbas.
Shi da sadaukarwa. Za ka iya rasa ranka fa, tunda Allah ya ce a yi zai yi.
Tabbas.
Wannan shi ne sadaukarwa.
Tunda ai mafi ƙololuwan sadaukarwa shine ya mutum ya ma ba da ransa don wani.
Ahsantum, barakallahu fikum. Shi ta
Don ta yi in kuɗi ne a ce to ai zai samu, ya san zai samu wasu kuɗin, ko kuma in wani abubuwa ne dai na ni'ima ƙila zai iya maye gurbinsu daga baya.
ahsan.
Amma in ya zama ransa ma zai iya rasa shi kuma ya jajirce domin ya zama ya kai zuwa ga wannan abin da yake so, to ai ko ba ƙaramar sadaukarwa ba ce.
Ahsantum, ahsantum. Shi sa Allah madaukacin sarki ya karɓi, ya amsa roƙon Annabi Musa cikin sauri. Da sauri Allah madaukacin sarki ya amsa roƙon Annabi Musa da cewansa qad utita su'ulaka ya Musa. Qad utita su'ulaka ya Musa. Wadda filwaƙi Annabi Musa ya roki Allah ababen da zai taimake shi wajen aiwatar da Allah abin da Allah ke nema. Allah madaukacin sarki kuma sanadiyan haka da wannan jarumtan sai Allah ya karɓi kiransa, ya karɓi roƙonsa da sauri. Utita su'ulaka ya Musa. Lalle an baka.
Ba tare da wani sharaɗi ko jinkiri ba.
Utita, sosai. Utita an baka. Kad utita su'ulaka ya Musa. Abin da ka tambaya ko abin da ka neman ai an baka.
Ba sa'utika ba, inma utita, an baka.
Aikin gama ya gama, in ji Bahaushe.
Eh sosai, an tun gama, an tun baka. Sai kuma Allah ya kira sunan Annabi Musa, ya Musa, wadda shi ma yana nuna mana irin farin ciki da Allah madaukacin sarki ya yi da bawansa a yayin da ya ce masa yi kaza, sai bai roki ababen da ashe ce, oh Allah, ya dama ina neman kuɗi, wallahi ai gashi nan na bar mata na gefe can, tana can muna neman wuta, muna cikin wahala ko? Ai dama me ya kawo shi wajen da Allah ya masa magana? Shine inni anastu nara. Wuta suke nema, suka ga wuta. Ya ce menene? Zan je in kawo muku wannan menene? Sai ce Allah dama wallahi wuta muke nema wo, wallahi yunwa dama muke ji, wallahi rayuwan ka sani ai Allah, ai kafi kowa sani Allah, ai abun shaida kuɗi Allah ka ba mu kuɗi ko?
Garwashi. Ina sai zama shi bai kalli wannan ɓangaren ba.
Bai kalli wa'annan duka ba, bai kalli wannan duka ba. Wannan da kanshi na nuna mana irin yani yadda girman sadaukarwan Annabi Musa ya kasance. Filwaki ba ƙaramin wane ne ba ne, ba ƙaramin sadaukarwa Annabi Musa ya yi ba.
Tare da cewa samun waɗannan ɗin zai taimaka mashi a rayuwarsa, ƙila har wasu ma ya zama sun biyo shi saboda wannan abin duniya ɗin.
Ahsantum barakallahu, ahsantum,
Amma shi kawai ya kalli fuskan cewa yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi wani umarni, kuma tare da wahala wurin isar da wannan saƙo ɗin, amma sai zama kawai abubuwan da za su sauƙaƙa mashi ya nema domin ya zama ya isar da shi wannan saƙon na Allah.
ahsantum, ahsantum, ahsantum. Shi yasa wannan shine zatutuka da muka yi na tama da suka wuce. Yau kamata yi mu haɗa, mu yi rabt ɗin wannan kaɗiya na Annabi Musa da kaɗiya na Karbala.
Haka.
Wani irin sadaukarwa ke Karbala? Wani irin sadaukarwa?
Kenan kamanceceniyar wannan abin da muka faɗa dangane da shi Annabi Musa alaihi salam da ainihin Fir'aun da ya fuskance shi da kuma waƙa ta Karbala, menene kamanceceniyarsu?
Ahsantum, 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 barakallahu fikum. Na tama har wa yau ma wannan jawabin nan ne da aka tambaya shi muke bayarwa. Kan me? Kan musalsalai na tarihi na sadaukarwan annabawa da suka shuɗe ko na sadaukarwar mutane da suka sadaukar kafin Karbala, wadda zai nuna mana ai Imamul Hussein ma shi ma yayi wane ne?
Kafin Karbala. Ya sadaukar kuma ya bi sunna ce, ba wani abu ba ne ya ƙirƙira shi a karan kansa.
Ya yi taklidi. Ahsantum, barakallahu fikum. Ahsantum, ahsantum.
La,
Duba da cewa kadiya na Annabi Musa akwai me yake da suna batun uhuwa ciki.
akwai ‘yan uwantaka.
Ɗanwan Annabi Musa. Annabi Musa ya nemi Allah ya ba ya sanya shi ya zama ahsanta, ya zama sa waziri.
Ya ba su Harun ɗan uwansa.
Wadda waziri kuma ma'anan shi wadda yake dokan nauyi, duk nauyin ababa. Fil asal ma'anan shi ne abun da ake Zariya, abun daure, abun da ake daure saki ahsantum.
Ɗamara kenan.
To amma bisa la'akari kan su suna da wasu wani mas'uliya na tahammulin wani nauyi, shi zama waziri na mutum ma shi aka sunance shi da wannan sunan shi. Annabi Musa kuma ya zama wane ne? Waziri ne mai ɗaukan nauyin wane ne? Annabi Musa. Sai Allah ya azurta shi da wane ne? Da annabci. Allah ya azurta shi da annabci saboda wane ne? Saboda wannan me yake da suna jarumta na Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam da kuma sadaukarwa da yayin. Sanadiyan haka wannan ƴan wantan za mu kalli Karbala, za mu ga akwai ɗan wan Imamul Hussein alaihi ala tahiyya wa salam, wadda shine Abul Fadl al-Abbas,
Bas.
wadda ya sadaukar da ransa domin ya kawo ruwa ya bawa ya ceci Imamul Hussein da kuma su Abdullah Radi da wasu yaran.
Al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Abul Fadl al-Abbas, filwaƙi Abul Fadl al-Abbas cikin Karbala ya kasance shine sarkin yaki
Tabbas. Shi kanshi misdaƙi ne na sadaukarwa.
sosai sosai. Sa shine mai yake da suna cikin rundunar Imamul Hussein alaihi salam, shine wanda yake riƙe da tuta sosai.
Tuta. Kamar shi ne garkuwa.
Kenan shine komanda na wannan wane ne wannan yaki,
Yaƙi.
wanda ya taka rawar gani Ya fansar da ransa, ya yi ababa da dama waɗanda falwaka la tuhaddu wala tuhsa.
Saboda yawansu ba za su irgu ba.
Sosai. Abul Fadl Abbas bayan ya kasance shi komanda ne na wane ne na yaƙin na wanda shine sarkin yaki na wane ne na runduna na Imam Hussein alaihi alafu tahiyya wassalam, ya kasance wadda ya yi sayin daka wajen kiyaye, wajen yi ma Imam Hussein alaihi alafu tahiyya wassalam biyayya. Da bisa la'akari kan irin gajiya da aka yi da irin wahalhalu da aka sha da wa'annan me yake da suna mushkilat da mutane da suka samu kansu ciki, Abul Fadl Abbas har ƙarshe yana tare da wa?
Yana tare da
Yana tare da Imam Hussein alaihi salam. Ɗaya daga cikin sadaukarwar da Imam Abul Fadl Abbas yayi ko ithar da yayi, sadaukarwa da yayi shine wa? Ya je tafiyansa, ya je nemo ruwa ya kawo mawa, ya kawo ma runduna na Imam Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam. Lalle Abul Fadl Abbas ya yi ƙoƙari har ya je ya ɗibo musu ruwa, har ya kai wajen ruwan, har ya kai wajen ruwan, har ya ɗiba ruwan domin ya kawo musu wa?
Rundunar al-Imam Hussein alaihi salam.
Daga ƙarshe aka fille hannayensa, daga ƙarshe aka kashe shi, aka shahadantar da shi.
Tare da cewa kuma dama ya san wannan yunkurin nasa zai iya kai shi zuwa ga shahada Tun daga runduna nan wanda ba za su zira masa ido ba wurin yunkurin shi na ya kawo ma rundunar al-Imam Hussein alaihi salam ruwa.
Ahsantum. Ahsantum. Abul Fadl Abbas ba ma kawai sadaukarwan da ya yi na ransa don ya kawo ruwan ma ba, wa inna ma ya manta da kanshi domin yana tunanin Imamul Hussein da sahabban Imamul Hussein dawa da iyalan Imamul Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam.
Wanda ya kai ga ruwan kuma zai yi ya sha,
amma bai sha ruwan ba. Ahsantum, barakallahu fikum. Saboda yana tunanin wa? Yana tunanin wa?
Aba Abdullahi Hussein alaihi salam.
Yani ni zan sha, su ba su sha ba, ana su ya kamata menene?
In fara ba su.
Ahsantum. Wannan shine misdaqul atam na ayan Allah madaukakin sarki da yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ya bar kansa domin yana tunanin wane ne, kuma gashi nan shi da ruwan dab.
Kuma ba wai dan kishi yake ji ba, la kishi sosai, tunda an yi kwana da kwanaki.
Sosai mana. Sosai. Sosai. Ai kishin ruwa yana karuwa lokacin da maga kamar yunwa, mutum kana jin yunwa, zai yi wa me yake da suna yunwan yana karuwa lokacin da ka ɗauko albasa, ka ɗauko tumatiri, ka kunna wuta, kana neman ka.
Tunda akwai fata, tunda an fara shirin abincin za a yi shi.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum.
So da haka mutum wannan sa rai din zai sa mutum ya ƙara jin yunwan sosai.
Shi kaga lokacin ma Sosai. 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 Shi sa mutum ka yi tasawuri ko takayyulin Abul Fadl Abbas lokacin da ya kai yana kallon ga ruwan, na tabbata kishin ruwan zai menene?
Zai ƙaru.
Zai karu ne. Lokacin da ya bankaci ruwan, ya ɗiba ruwan, kishin ruwan Ahsantum, zai karu ne.
Ya ji sanyinsa. Tabbas.
Balma an bi shi cikin ruwan aka yake shi, jikin shi ya jike, na tabbata kishin ruwan zai ta menene?
Zai daɗu.
Sosai. Kuma lokacin da shi da kanshi ya yi yunkurin ya ɗiba ruwan ya sha, lokacin sai ya tuna ai imam bai sha ba, na tabbata kishin ruwan zai kara menene?
Zai ƙara karuwa.
Zai kara karuwa ne. Ce ya aje ruwan, ya ɗiba wanda zai je ya ba su imama, ce ni ba zan sha ba matuƙar Imamul Hussein Bai sha ba.
bai sha ba.
Matukar Imamul Hussein bai sha ba. Sannan kuma bugu da ƙari, ɗaya daga cikin sadaukarwan Abul Fadl Abbas shine wadda zai ƙara nuna mana lalle 'yan wanta ya yake, 'yan wanta ala mustawa na jini ko 'yan wanta ala mustawa na addini. Abul Fadl Abbas yana cikin wa'anda runduna na Yazidu suka ba shi aman, aminci.
Na'am.
Suka ba shi menene? Lumana ko da cewa ba za su kashe shi ba, ya iya tafiye shi.
Ma'ana shi yana da zaɓi kenan.
Sosai.
Ya kasance a cikin aminci.
Sosai.
Wanda za mu fahimci cewa kenan Ba a yanayi na dole ya rasa ya zai yi ba ne ya zaɓi ya sha wannan wahala ɗin.
Yake tare da Imamul Hussein samma.
La.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum. Shi yana ko yanzu nan lokacin da ya kai wajen ruwan zai diban suka zo, zai ce to na bar Imamul Hussein, na bar shi, ba zan kuma kasance tare da shi ba, za a bar shi ya wuce.
Sai ya samu aminci. Tunda an masa tayi ne, ba wai shi ne zai nema a masa alfarma ba, la.
Sosai sosai. Na san ma ba shi ya je ba, su suka biyo shi. Ta yaya suka biyo shi? Masala yana ya zo cikin riwayu da dama, ya zo cikin tarihi cewa yani runduna na Umar bin Sa'ad sun ba shi Abul Fadl Abbas aminci, amana a cikin Karbala. Amma Abul Fadl Abbas shi da kanshi ya ce musu menene? Ba na so, ba na so. Manya-manyan jagorori na wannan rundunan na shi menene Amr bin Sa'ad ɗin, kamar su Umar bin Hajjaj da kuma Shimr bin Ziljaushin, sun araba, sun ba ya sunan shi Abul Fadl Abbas amana.
Na'am.
Sun ahsantum, sun masa tayi na aminci.
Sun bijira mai ko kuma sun mai tayi ne.
Saboda me yasa? Saboda kusancinsa da Banu Umayya.
Akwai alaƙa ta jini kenan.
Ahsantum. Saboda umman Abul Fadl Abbas ita ce wane ne? Ummul Banin.
Haka.
Ummul Banin ta fito cikin kabila na Kilab, wadda kabila na Kilab suna da half, yani me yake da suna alkawali da an ka ɗaure tsakanin kabila na Kilab da kuma kabila na wane ne? Na Banu Umayya tun kafin musulunci.
Na'am.
Tun kafin musulunci. Kisa saboda wannan kusancin, ina tama cikin wasu zaman mako mun yi magana dangane da, akwai wani magana da muka yi cikin wasu zaman mako, ban yantuna wani zama ne, mun yi magana dangane da cewa me yake da suna kabila na Banu Umayya, ko mu ce Abubakar ko Umaru ko Uthmanu, ko wane ne cikinsu, ko gabanin musulunci ba za su iya saya gaban Imamu Ali alaihi salam su yi wani magana ba.
Na'am.
Saboda cikin Makka kabilun da suka fi kowane kabila su ne Qurayshawa.
Na'am.
Qurayshawan kuma suna da maratib. Ba wai Qurayshawan ku ai Qurayshawan su ma suna da menene? Suna da kabilu cikinsu.
Kuma darajojinsu hawa-hawa ne.
Ahsantum. Yasa wadda darajar shi yafi kowa shi ke iya magana gaban kowa, kowa ya saurara masa.
A saurara mashi.
Wadda su ne wane ne? Banu Hashim. Cikin Qurayshawan Banu Hashim. Wadda za mu iya kawowa na biyu ko Banu Umayya da dai sauransu, haka dai za su je. Shi sa Banu Tim da sauransu su ba batunsu, su in za je, in za bi ma jeri musalsal za su iya su zo nan wajen me ke da suna 10. Banu Tim wanda kabila na Abubakar kenan, ko Banu Adi kabila na Umar. Wadda cikin wannan ina tama cikin wa'annan zatutukan mun yi wannan magana. Muka ce wasu kabilun da ba Qurayshawa ba in suka zo cikin Makka don dole, tunda su ba su da ƙarfi, kusan kabilun da ba su da ƙarfi ko da ma cikin Qurayshawa suke, sai dai su sun menene, sun daure alaka na zumunci, alaka ta zumunta da wane ne, da kabila mai ƙarfi.
Na'am.
Saboda in aka bijiro muku da yaki su su yi menene, Ahsantu, ahsantu.
Su tallafa muku.
Kisa ko bayan musulunci ma an ci gaba da wannan. Me ya kawo Fathu Makka? Saboda Qurayshawa sun yi wane ne? Qurayshawa ne mushrikan Makka sun kai hari zuwa ga wane ne? Zuwa ga waɗanda suke da lumana, akwai zumunci da suka ɗaure da wane ne? Da musulmai. Sanadiyan haka sai ya zama menene? Ya zama sun warware wannan alkawali da aka yi da wane, da aka yi na ina ne? Na sulhu Hudaybiyyan nan. Sanadiyan haka sai annabi ya ce to mu bi su mu je. Wannan kuma shi ne abun da menene sulhu ko wannan yarjejeniya na wane ne, na Na zumunci, ɗaure zumunci tsakanin musulmai da Yahudawa da aka yi na kabila na Kainuka, Banu Qainuqa ko Bani Nazir ko Banu Kuraiza da an ka ɗaure. Duka cikin wannan none. Shi sa an muka ɗaure wannan zumunci tsakaninmu da ku, ba za ku yake mu ba, za mu yake ku ba. In muna da matsala da wani, za ku taimace mu, in kuma kuna da matsala da wani, za mu taimake ku.
Za mu zo mu taimake ku.
Ko ya zama a'a ba kawo wannan shi, it depends, yana da alaka da yane ne da ya aka ɗaure wannan zumunci, wani irin kuyudu aka sa ciki.
Zumunci ɗin.
Shi sa wannan kabila na Kilab da kuma kabila na Banu Umayya akwai yarjejeniya irin wannan. Shi sa sanadiyan haka shi suka ce masa, suka ce ma shi, ya sunan shi, Abul Fadl Abbas, ya Abbas, innaka Ibnu ammina, kai dan wanmu ne, kai dan wanmu ne.
Abul Fadl al-Abbas.
La taqtul nafsaka ma al-Husaini.
Kenan suna so su ja kunnensa cewa lalle kada ya kasance tare da al-Imam Hussein alayhi salam.
Ahsantum, kaka kashe kanka tare da Imam Husaini, yani bil za mu kashe ku, sai kai ma ka kasance tare da shi ka kashe kanka.
To malam, bari mu je hutu na rabin lokaci sai mu ga shin me cikakkiyar magana ko kuma me suka buƙata daga shi Abul Fadl al-Abbas ɗin, kuma wacce iriyar amsa ya ba su.
Hayyakum,
Insha Allah. Masu kallon masu girma, za mu je hutu na rabin lokaci wanda insha Allah bayan dawowa zai zama mun dora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akan kuma barkanku da dawowa.
hayyakum Allah.
Na'am, da yake kafin mu je hutu na rabin lokaci kun fara kawo irin buƙatuwa ko kuma neman ainihin daga Abul Fadl al-Abbas cewa ya zo ya kasance a cikin aminci, ya bar al-Imam Hussein alayhi salam daga wayannan 'yan kabilan da suke da yarjejeniyar zaman aminci tare da ainihin familin mahaifiyarsa kenan.
Ahsan,
Za mu so mu ji shin me cikakkiyar maganar da su suka gaya mai kuma wace irin amsa Abul Fadl al-Abbas ya ba su.
ahsan, ahsantum. Shi sa la taqtul nafsaka ma al-Husayn nu'tika al-aman, za mu baka aminci. Idan ka kashe kanka da wane ne tare da Imam al-Husayn, ka wuce.
Kenan su suna kallon cewa ma yanzu shi Abul Fadl al-Abbas kasancewan shi da al-Imam Hussein kaman yunkuri ne na shi halakar da kansa.
Ahsantum.
Wa iyadu billah.
Amma Abul Fadl Abbas ya kiya, wadda wannan ma yana nuna mana wane ne sadaukarwa na wane ne na Abul Fadl Abbas, duk da ya san ya mutu kuma sun ba shi labari mun kashe ku.
Na Abul Fadl al-Abbas. Tunda an zo mai musamman ma sun zo mai kuma da wani salo na yaƙin ruwan sanyi da yaudara.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Abul Fadl Abbas ya ce musu la'anallahu amanakum, wannan aminci ko lumana da kuke so ku bani nan, Allah ya sine mata. Yani ma'anan shi ne ina aminci ni zan je in yi rayuwa jikan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya mutu. Dama ya faɗi wannan ya ce wabunu rasulillahi la amana lahu, ni na samu amana, jikan Annabi Muhammad, ɗan Annabi Muhammad bai samu amana ba, ina amfanin wannan amana?
Ya kasance cikin aminci.
Wannan ya zo cikin menene Al-Luhuf na Ibn Tawus. To amma tambayan da kenan ne, me yasa Abul Fadl Abbas yake wannan amana? Ina tama cikin wannan ya faɗi wabnu rasulillahi la amana lahu.
La
Kenan bai yiwa a ce mu muna nan cikin aminci a halin jikan Annabi Muhammad baya nan cikin wane ne?
baya cikin aminci.
Ni da kai yau bai yiwu a ce muna nan cikin aminci matuƙar 'yan wayenmu musulmai ba su nan cikin aminci.
Matuƙar muna
Matukar musulunci ya gwada mana aljaru summa dar, matuƙar wannan shine koyarwar Annabi Muhammad, koyawar Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
sallallahu alaihi wasallam,
Musulmi kana nan kai kana ka koshi, makwabcinka bai koshi ba. Musulmi kana nan cikin kwanciyar hankali, dan wanka musulmi baya nan cikin kwanciyar hankali, kai ba ka damu ba.
kuma kai baka damu ba.
Ki samu mu tambi kawunan mu, mu muna nan cikin aminci, yan wayen mu cikin Gaza ba su nan cikin aminci. Mu muna nan cikin koshi har ma mu fita da shi mu yari, yan wayen mu cikin Gaza suna neman abinci, suna neman ruwan sha, suna neman magunguna su sha. Yau Maulana ya subhanallah,
Haka hatta a ƙasashenmu mutum yana da yalwa amma wasu kuma suna cikin yunwa.
ahsantu.
Ta yi kuma ya zama yana da yanayi da zai iya taimaka. Saboda haka
Ashe har yau muna neman Imamul Hussein sabo fil waqi, muna neman Imamul Hussein sabo, domin gashi nan muna kallon Yazidu rayi, muna kallon Yazidu rayi, Yazidu na nan.
Yazidu na nan, bal wa'anda ma suka fi Yazidu. Ashe ce nan hatman muna neman Imamul Hussein, kuma hatman zai dawo, shine Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Alayhi salam. Kenan ya ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kenan muna da buƙatan kallon makarantar Ashura domin ta hanyar kallon darussan sadaukarwa ɗin akwai abubuwa da yawa da za mu fahimta.
Sosai mana, sosai.
Akwai kuma wasu sauye-sauye da za mu iya samu ma kama daga a society ɗin da muke rayuwa da ma kuma wasu societies ɗin na daban.
Ahsantum, ahsantum. Sannan Abul Fadl al-Abbas bayan yana so ya nuna mana ba ni abun da kiyawan shin nan, bayan yana nuna mana cewa ni ba zan so a ce na kasance cikin lumana da aminci jikan annabi baya nan ciki ba. Nukta na farko kenan da yake nuna mana. Haka kuma yana so ya nuna mana kaman ‘yan wanta da ku kuke da'awan mu muna nan cikin, ni da ku muna nan, ku mu ‘yan wan junan nan ne wanda kuke da'awan shin nan. Abul Fadl Abbas na so ya ce musu a'a, ni na kaddamar da ‘yan wanta na musulunci da imani kan wane ne? Kan wannan ‘yan wantan da ku kuke wane ne? Kuke da'awan shin nan.
Kuke magana a kai.
Ai da suka ce masa menene? Innaka Ibnu ammina, kai dan wanmu ne. Ibnu am yani ibn al-am yani danwa danwa a wajen Larabawa.
A wurin Larabawa.
Yasa Abul Fadl Abbas na so ya nuna mana kamar menene? Shi ya faddala ‘yan wanta na musuluncin kan wane ne? Kan wannan ‘yan wantan da ku kuke da'awan shin nan. Baka ba ai da kun mance ma ne ai ni da Imamul Hussein uba ɗaya, uban mu ɗaya ne.
Tabbas.
Uban mu ɗaya. Shi yasa ‘yan wanta na jinin ma ni da shi menene?
Akwai shi.
Jinin ne. Amma ni ba ta wannan nake kallo ba. Ba ta wannan nake kallo ba. Ina kallon ina ne?
'Yan uwanta na addini.
Ina kallon ‘yan wanta na addini nan ne.
Kuma yana kallon al-Imam Hussein a matsayin shugabansa, khalifa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama wajibi a masa biyayya kuma a bashi kariya.
Sosai mana. Sosai, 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 sosai. Shi Asad. Shi sa Abul Fadl Abbas ya gwammaci ya mutu
Ya zama ya rasa ransa al-Imam Hussein alaihi salam.
saboda wa? Saboda wa? Al-Imam al-Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam.
Wannan kuma yasa ya zama ya yi sadaukarwa, ya nuna jarumta wanda tarihi ba zai manta da shi.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ko mu ce ya gwammaci ya mutu tare da Imam al-Hussein da ɗaukaka da a ce ya rayu da wane ne? Da azzalimai bisa kaskanci.
Bisa kaskan. Tabbas.
Wannan ba ƙaramin makaranta ba ne, ba ƙaramin karatu ne Abul Fadl Abbas yake karantar da mu ba. Sannan ya fansar da ya sadaukar da ruwa bai sha ba saboda wane ne? Saboda dan wansa Imam Hussein bai sha wannan ruwa ba. Lokacin da shi ya kai wajen ruwan kuma zai iya sha, amma sai ya ƙi sha. Wanda ba ƙaramin sadaukarwa ba ne, ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Amma kuma da yana da kyau mu yi magana dangane da kusanci na jini, bambanci tsakanin kusanci na jini da kuma me ke da suna kusanci na musulunci ko na imani. Amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu shiga ta wannan wuri ba. Kawai Abul Fadl Abbas ya gwammaci wane ne? Ya faddala wannan ‘yanwanta na imanin na musuluncin kan ‘yanwanta na jinin da wa'yanga suke wane ne suke da'awan shin nan. Sannan Abul Fadl Abbas na so ya nuna mana kamar menene? Yana so ya ba mu wani karatu wadda zai saura har tsawon tarihi har duniya ya tashi. Shine wane ne? Sadaukarwa ko a'a me ke da suna wafa, yani sayin daka magaskiya ba a sai da shi domin aminci, ko ba a sai da shi ga kowane irin aminci za a baka samma. Shi sa shi ya yarda ya fansar da kiran shi kan wane ne? Kan wannan hadafin da shi yake riƙe da shin nan.
Wanda kuma hadafin yana da alaƙa da taimaka ma Imam Hussein domin ya zama ya kai zuwa ga hadafinsa na yunƙurin kawo gyara.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Yasa menene, khususan in za mu kwatanta wannan abun da suka nemi wajen san ya bar Imamul Hussein da kuma wane ne sannan ya yi rayuwa cikin aminci, ya bar Imamul Hussein ya yi rayuwa cikin aminci, da shi ya faddala ya mutu ya fansar da ransa da a ce ya rabu da wane ne?
Al-Imam al-Hussein alaihi salam.
Al-Imamul Hussein alaihi ala fattahiyya wassalam. Kisa Abul Fadl Abbas ya kiya wannan, wanda kuma Abul Fadl Abbas kawai ba, cikin sabon Imamul Hussein akwai Hur bin Yazid ar-Rayhi. Hur ga su Zuhair bin al-Qayn, dukkan sun ga sun fansar da rayukansu saboda wane ne?
Saboda al-Imam al-Hussein alaihi salam.
Ahsantum, ahsantum. Hur ya zo farko shine ya zo ya kama Imamul Hussein, amma daga ƙarshe sai ya fahimci kamar Imamul Hussein shi ke da gaskiya, sai ya yi wa, sai ya bi Imamul Hussein. Wadda me zai gwada mana wannan? Zuwa gaba za mu yi magana batun Hur, wanda falwaka yana nuna mana cewa wannan zamanin mutane ba san wane ne wa ba al-Imamul Hussein ba.
Al-Imam Hussein alaihi salam.
In ba ka duba komanda wadda yake da'awan shi musulmi ne, komanda na rundunan me ke da suna wadda ke da'awan shi khalifa ne na musulmai, kenan ba ƙaramin makami ne gare shi ba shi wannan hurrun, amma bai san jikan Annabi Muhammad ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, bai san jikan Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Har ya zo ya sai gaban Imamul Hussein, ya tare Imamul Hussein, har daga ƙarshe gane kamar oh, ashe wannan shine jikan Annabi Muhammadin nan, shine Imamul Hussein nan, shine kaza nan. Shi ce a wallahi ni bazan bari tarihi sunana ya saura cikin tarihi cikin makasanka ba. Shi ya komo ya kasance cikin rundunar Imamul Hussein, shi ma yana cikin waɗanda aka kashe.
Ya ma kansa ƙiyamun laili.
Waƙiyan.
Kuma wannan ba ƙaramin sadaukarwa ba ne, ya zama mutum yana jin cewa yanzu yana wani janibi na aminci, ya zaɓi kuma ya fita daga wannan ɓangare ɗin ba domin kuma ba sai don ya sadaukar da kanshi domin al-Imam Hussein alaihi salam.
Ahsantum, ahsantum. Shi sa wadda zai nuna mana kamar runduna na Imamul Hussein ko wa'annan sojoji na Imamul Hussein a Karbala ba kawai sun kasance sun sadaukar da jikinsu kawai ba, wa innama sun zabi ne domin ikhlasin da suke da shi. Wannan ikhlasin sunan shi yasa suka yi menene? Suka sadaukar. Bisa la'akari kan annabawan Allah, hususan Annabi Musa wadda muka masalta da wannan. Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, lokacin da ya kai wajen wane ne? Wajen wannan wutan nan, nudiya ya Musa ikhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Ko ba haka ba ne? Akwai mu'jizozi, ya ga mu'jizozi ko bai ga mu'jizozi ba? Ya ga mu'jizozi daban-daban.
Zai ga mu'jizozi.
Ya ga mu'jizozi daban-daban. Ya ji magana bai san inda magana ke fitowa ba. Sannan daga cikin wuta yake jin magana, kuma ya san lalle mutum ba zai iya rayuwa cikin wuta, balantana ma ya yi magana ba. Kenan hatman wannan magana ba wani ne ba ne, ba daga mutum ba ne,
Sam.
ba daga mutum ba ne, saboda mutum da wuta malam bai yiwa, muta'aridan ne.
Sam ba zai yi ba.
Santo kisa tunda murya yana fito daga wuta, da ba muryar mutum ba ne. Muryar na ce masa ikhla'na alaik, tubi takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas sitwa. Wadda wannan ba ƙaramin mu'jiza ba ne.
Tabbas.
An ce masa menene wadmum yadaka ila janahika, ga sunan dai wa'annan duka mu'jizozi daban-daban duka ya gani. Takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatul, ga sunan dai ya gansu daban-daban. Wa'annan duka da ya ga gani ya akai, wannan duka ya kara masa menene? Ya kara masa kwazo. Kisa lokacin da Allah ya ce masa izhab ila fir'auna innahu taghan, don dole zai yi wane ne?
Zai sadaukar saboda ya ga menene? Ya ga mu'jizozi daban-daban. Ba sai da kwa nake faɗi an Amma sahabban Imam Hussein wani mu'jiza suka gani?
Lalle na'am.
Kawai imani ne.
Shine muƙarana ɗin.
Kawai imani ne, ba mu'jiza suka gani ba. Kamar yau a ce mun samu wani ya sadaukar da ransa saboda Allah madaukacin sarki, wani mu'jiza ya gani?
Sam.
Ya sadaukar ne saboda imanin da yake da shi. Yau sahabban Annabi Muhammad, mu kalle su, sun tuba ne dubbansu saboda wani ne? Mu'jizozi na Annabi Muhammad da suke gani.
Mu'jizozi da suka gani. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda mu'jizozi na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mu me muka gani?
Kawai tsagwaron imani ne.
Ahsantum, imani ne kawai. Yasa wannan shine. Shi yasa zaka ga Abul Fadl al-Abbas ya kai matsayin da Imamu Sadiq alaihi ala tahiyya wa salam yake masa ziyara. Ciki yake ce masa: "Assalamu alayka ayyuhal abdu salih al-muti'u lillahi wa li rasulihi wa li amiril mu'minina wal Hasan wal Husayn alaihim assalam. Wassalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu wa ala ruhika wa badanik." Yace: "Ashhadu wa ushhidu Allah annaka madaita ala ma mada alaihi albadariyun wal mujahiduna fi sabilillah."
Ya Abul Fadl.
Kenan baka da bambanci tsakaninka da wa? Da rundunan da aka kashe cikin yaki wane ne? Cikin yaƙin Badar. Baka da bambanci da su. Su 'yan aljanna ne, kai ma ina ne?
Kai ma ɗan aljanna.
Kai ma dan aljanna ne. Kai ma dan aljanna ne. Cikin abun da Imamul Hussein yayi nan, aikin wane ne yayi?
Aikin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Aikin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jihadi ne fi sabilillah, wal mujahiduna fi sabilillah. Saboda babun jihadi hal yau yana buɗe, yasa wannan jihadi ne Imamul Husaini alaihi ala fatahiyya wassalam yayi. Duba da wake wannan magana, Imam Ja'far Sadiq alaihi ala fatahiyya wassalam yake wannan magana. A taƙaice, a gurguje, misdaki na uku, umman Annabi Musa.
Na'am.
Yani Annabi Musa da kansa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya zama misdaki, ɗansa ya zama misdaki, haka kuma Annabi Musa ya zama misdaki, mamansa kuma ya zama wa?
Misdaki ne. Ita ma ta zama wani misali.
Ita ma ta zama wata misali daban. Umman Annabi Musa ta ɗauki ɗansa jariri wadda ta haifi yau yau ko wadda ta haifi cikin kwanukan nan, ta jefa ina?
A cikin ruwa.
Ahsantum, ta jefa cikin ruwa.
Wannan za mu fahimci abin da kyau ne a lokacin da duk wata uwa za ta kalli irin so da ƙauna da take ma ɗanta.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum,
A ce yanzu ga wani umarni cewa yanzu ta jefa shi a cikin ruwa.
ahsantum. Ina ummanninmu su ba da wannan jawabi fil waqi. Ummanninmu su ya kamata su ba da wannan jawabi.
Tabbas.
Ga ɗanki jariri wadda kika haifi, a ce ki ɗauke shi ki saka ina?
A cikin ruwa.
Cikin ruwa. Balma ba ruwa kawai farkon, ba ruwa ne farkon abun da maman Annabi Musa ta jefa shi ba. Na
Akwai wasu abubuwa kafin nan.
akwai ba sosai. Allah madaukacin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani: "Wa auhaina ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin." Wannan aya ya kumshi umarni biyu, hani biyu, bishara biyu.
Na'am.
Allahu akbar.
Duk a cikin aya ɗaya.
Duk cikin aya ɗaya. Allah madaukacin sarki ya ba ta umarni biyu, shine an ardihi, ki shayar da shi nono, madara, nono, ki shayar da shi nono. Fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoro yin haka, fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoro, yani ma'anan an ardihi shine ki riƙa abunki, ki rene shi, ki shayar da shi nono, ki rene shi, ki riƙa abunki. Amma in kin ji tsoron za a kama ki, yani wa'annan wa'anda ke neman, ko ba haka ba ne, wanda zuwa gaba za mu yi magana dangane da wannan, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi cikin ina? Ki jefa shi cikin koraman, cikin ruwan.
Kogi.
Umarni biyu kenan. Umarni na farko an ardihi, umarni na biyu shine fa alqihi fil yammi. Hani biyu da Allah ya hana ta shine wala takhafi, kada ki ji tsoro, wala tahzani, sannan kai ki da na sani, kai ki da na sani. Bushara biyu, bushara na farko shine inna raduhu ilayki, za mu komo miki da shi. Sannan kuma wa ja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi zama wane ne? Za mu sanya shi daga cikin annabawa, zai zama ba annabi, zai zama annabin Allah. Daidai wannan zamani in muna so mu fahimci wani irin sadaukarwa maman Annabi Musa ta yi, shine mu kalli mama ta haifu da sai ta doki wannan da saboda umarnin Allah ta jefa ina?
A cikin ruwa.
Kaga daidai wannan zamani Fir'auna da hukumansa sun yi tanadi na yanka duk wani ɗa da za a haifu namiji daga cikin diya na Banu Isra'ila.
Haka.
Banu Isra'ila sun kasance suna da gata cikin ina? Cikin Misra. Zamanin Annabi Yusuf. Su ne kabilan da kowa ke girmamawa, su ne kabilan da kowa ke so. Da suka zo ma cikin unguwa mafi girma aka aje su da umarnin Akhenaton zamanin Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam.
Na'am.
Amma bayan wannan akwai ababen da suka afku, shi suka zama su ne wane ne? Su ne kaskantattu kuma cikin ina?
A doron ƙasa.
Cikin Misra, doron kasa cikin Misra. Sanadiyan haka in za mu yi tunani za mu ga Annabi Yusuf shine wanda ya kawo su wannan wuri. Udkhulu Misra insha Allahu aminina. Zamanin Annabi Musa kuma shi zama umarnin ba a dawo da su ba ne, a kwashe su daga ina?
Daga Misra.
Daga Misran a kai su wani wuri daban, a kai su cikin Falastin. Amma da aka kai cikin Turu Sina kuma shi suka ke shiga ina? Suka kiye shiga cikin Falastinin da faɗansu inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha. Har suna ce da Annabi Musa idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun.
Inna qa'idun.
Me ya kawo wannan? Ya aka yi fil waqi mu bashi fi mahallihi. Amma kuma ba wannan ke nuna Falastinu nasu ba ne. Na wannan tama wannan magana kuma mun yi shi cikin menene wasu mammaku daban wadda mun yi magana dangane da wannan mufassala. Kada wani zai tunani don mun ce wannan shine Falastinu nasu ba ne na fil waqi. Falastinu ba wane ne ba ne? Ba nasu ba ne.
Ba nasu ba ne.
To Falastinu ardi muqaddasa ala hayyati halin. Shi yasa duk wani mutum da za a yi, duk wani ɗa namiji da za a haifu daga cikin ina diyana Banu Isra'ila, dole shi an yanka shi, a kashe shi namiji da umarnin Fir'auna.
Da umarnin Fir'auna.
Shi yasa ya kasance wa'annan yani qawabil masu karɓan haihuwa, masu karɓan haihuwa suna murakaba sosai da umarnin Fir'auna. Da sun karɓi haihuwa suka ga kamar wannan abun haihuwan namiji ne, kawai sha ba da umur, a ba da izini, a ba da umarni, a ba da labari, kawai sha yi me?
Sai ya kashe shi.
Sha yanka, ya kashe wannan yaro. Yasa ɗaya daga cikin wa'annan kawabil masu an san haifuwan, akwai wata kabila wadda take da wata mai an san haifuwa take da wane ne?
Kamar unguwan zoma kenan.
Eh?
Kamar unguwan zoma kenan masu taimakawa mata wurin haihuwa.
Ala kulli hal. Wa'annan mutane, wannan mai karɓan haifuwan shi zama wane ne? Tana da alaka na ƙauna da wane ne? Ma'aifiyar Annabi Musa.
Na'am.
Alaiha ala fatahiyya wassalam. Kasancewan cikin Annabi Musa, yani cikin da maman shi ta yi na shi Annabi Musan, boyayyen ciki ne. Lokacin da yani asari na wannan ciki ya fito, ya zama kamar za ta haihu, shi ta aika aka kiro wannan ita matan.
Ita matan.
Ta ba ta labarin abun da ke tafiya, lalle ina da ciki, shi sa ki zo ki taimaka. Da ta zo ko ta karɓi wannan haihuwan, ta ga kamar ɗan nan namiji ne, ita da kanta ta ga kamar wanga ɗan nan menene? Shine wanda ake neman nan.
Na'am. Sai dama ana yanka yara ne saboda akwai tunanin akwai wani da za a haifa.
Ahsantu, ahsantu.
Bayan an haifu, bayan ta karɓi wannan yaro, in ji ta ita daga tana cewa ta ga wani haske, ita da kanta ta yi shi'urin kamar nan wannan shine yaron da zai zama silan hallakar da munna. Amma duk da wannan sai zama ƙaunar ɗan ya shiga cikin zuciyanta ta yadda ba ta iya ta je ta yi wane ne ba, ta ba da labarin abun da ke tafiya ba.
Na'am.
Ita da kanta wai ta ce da ita wannan kabilan, ta ce da umman Annabi Musa, ita mai karɓan haifuwan, ta faɗi ma umman Annabi Musa cewa na so da in je in ba da labari haihuwan ga a zo a kama, a za a kama ku a kashe shi, sannan shan karɓi sakayya da za a bayar, saboda an yi an ba da an aje wani sako muayyana cewa duk wanda ya kawo namiji ya ba da labarin an haifu namiji wani wuri aka kashe, to za a ba shi menene, akwai wani sakayya da aka yi ta asanto.
Akwai wani kuɗi. Akwai kyauta ta musamman.
Ita ma ta fita ta faɗi ta karɓi wannan sako. Ita da kanta na ce walakin ma asa an af'ala wa qad waqa hubbahu shadid fi qalbi. Lalle ƙaunar shi ya faɗi cikin zuciya na, ban iya na yi wannan ba. Wa ana ghairu musta'idda, ba zan iya yi wannan ba ala kulli hal.
Kaga ita ma ta sadaukar.
Eh sosai. Wa ana ghairu musta'idda li an tankusa walau sha'ara wahida min ra'sihi. Eh, ita ta yi shiri. Ita ba ta yi shiri ba, wa ana ghairu musta'idda, ita ba ta yi shiri ba a ce gashi ɗaya ya fita cikin gashin yaron nan, ba ta yi shirin tahammulin wannan ba. Sananin iri yadda ta so menene ta so wannan yaro. Take ce da umman Annabi Musa fahtammi bil muhafaza alaihi, ki yi ƙoƙari cikin wane ne, cikin kiyaye wannan yaro. Wa azunnu anna aduwwana almutawaqqa sayakunu hadha at-tifl akhiran. Ita da kanta tana cewa kuma ni ina tama wannan makiyinmu da ake batun shin nan zai zama wanga yaro ne.
Insha Allah malam, saura bayanai za mu ba su sai a zama na gaba, saboda ana mana ishara akan cewa lokacin ya ƙare.
Hayyakum Allah wa iyyakum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, wannan shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau. Za mu so dai a ci gaba da bibiyan wannan shiri din a zama mai masu zuwa domin ya zama mun ci gaba da amfana gabaki ɗaya. A nan muke cewa wassalamu alaikum.